Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka bawa su Jalal abinci da Jannat, inda sakamakon rashin daɗin abincin Jannat ta je ta kwarara amai, inda kuma Jalal ya zo ya taimaka mata har ta warware suka ci gaba da aikinsu. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kafin magariba su Barista Bashir sun gama kwashe kayan Jalal sun kai mishi gidan Ummi. Musamman Ummi ta ware wani emtin ɗaki suka zuba kayan tare da rufewa da ki. Haka ma ta ɓangaren Zaid sun kwashe kayan Afra tas sun kai su gida. Ganin kayan ne ya kuma tada hankalin Afra, domin hakan ya tabbatar mata da ta rabu da Jalal kenan. Da daddare a gidan yari su Jannat ne a ɗakin su ta haye saman gadonta tana mai da numfashi. Tunanin aikin da suka yi ɗazun take yi a ranta, yanzu haka kullum za mu riƙa wannan aikin, ga babu abinci mai kyau, anya zan iya kuwa? Ko kila kafin shekara ɗayan ya cika na mutu saboda wahala. Kuka ne ya kubce mata mai ƙarfi, duk sai ta tada 'yan ɗakin su. Cikin farajin mai ta ce, ke malama, kar ki cika mana kunne da kuka, in zaki yi barci ki yi, in kuma kuka zaki mana zan jefa ki waje, kowa ma ya huta mu samu bacci. Tsaki Talatu ta ce, ke dai kin fiye damuwa wallahi Jummai. Ke lokacin da aka kawo ki nan, ai yarinyar nan ta ma fi ki da wuriya, na haka ki fita sabgarta. Jannat saboda tsoron kar Jummai ta fitar da ita waje yasa ta daina kukan. Ta shiga tana zazzara ido domin yadda gidan ya tsit ga shegen girman da yake da shi. Ai ba ƙaramin abun tsoro ba ne a ce mutum shi kaɗai a waje. Hankali ta soma karatun Alkur'ani, ta fara daga ƙarshen shafin Suratul Baqara cikin kira'a mai daɗi. Shiru ɗakin yayi suna sauraron karatun da take yi. Hatta ɗakunan da ke kusa da su suna sauraron karatun Jannat. Da yake dare ne shi yasa muryar take fita sosai, kuma a hankali take karatun. Saboda daɗin karatun Jannat don mutanen ɗakin su barci ya ƙwace su. A hankali nutsuwa na shigar ta har sai da ta yi izu ɗaya. Sannan ta yi addu'a bacci, nan da nan bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Jalal yana kwance bisa gadonsa sai juyi yake saboda gaba ɗaya jikin shi ya yi mishi tsami da ciwo. Kusan kwanaki bai yi wanka ba. Ashe rashin wanka ma ba ƙaramin ciwo ba ne. Dan da na samu na watsa ruwa zan ji sauƙin ciwukan jikina. Allah sarki, ni da nake wanka sau uku a rana ko biyu yanzu, ko yanzu nake wanka sau uku a rana ko biyu. Yanzu ko ɗayan ma babu halin yi. Kai rayuwa kenan, Allah ka sa mu ci jarabawar mu. Zancen zucin da yake yi kenan, tunawa da yayi da Afra ya ji damuwa ta rufe shi. Santa ya taso mishi a rai, hakika yana cikin kewar matarsa. Ya tuna da wata rana suna zaune a falon su, ya ɗora kansa a kan cinyarta. Sai Afra ta kura mishi ido tana kallon sa da alama ta fada duniyar tunani. Hura mata iska ya ido. Ya ce, madan tunanin me ke yi haka ne? Murmushi ta ce, Mai Jalal, ina tsoron ranar da zaka karo wata. Ta zo gidan nan ta haihu, wallahi ban san wani irin hali zan shiga ba. Saboda ina tsananin kishin ka, bana burin wata mace ta raɓe ka. Bana son na ga an raba min kai biyu, hankali na zai tashi. Kila ma rabuwa za mu yi saboda tsananin tashin hankalin da zan shiga. Da sauri ya daga kansa daga cinyar ta ya ce, kina nufin duk sanda kike mun zaki iya rabuwa da ni? Ashe sanda kike mun na wasa ne, kuma waye ya ce miki zan yi aure? Ai ni ke kaɗai kin ishe ni, kuma haihuwa ta Allah ce. Kila rabon mu yana nesa ne. Insha Allah Afra zaki haihu, kuma kar ki ƙara kawo min zancen ƙara aure. In ba haka ba sai na ɓata miki rai. Afra kwalla ta fara gogewa ta rungume shi ta ce, Mai Jalal, sanda nake maka ba zai misaltu ba. Kai ma ka sani, kishi ne kawai ya rufe min idona, kuma na ji daɗin yadda ka nuna kulawarka a kaina. Ni da kai mutuka raba, duk wuya duk rintsi ba zan bar ka ba. Hawaye ne yaji yana saukar masa, ya ce a ransa, ashe Afra duk maganar da kike gaya min zaki iya rabuwa da ni akan laifin da ban aikata ba. Mun zauna tsawon shekara 5, kin sani kin san halina, amma a rana guda kin kasa ba da shaida a kaina. Ina jiya miki ranar nadama tunda mahaifinki ya raba miki ma kuma kin goyi bayansa.
Insha Allah sai na nuna muku ni ma ɗa ne, na rabu da ke kenan har abada. Ni ma zan roki Allah, Allah ya raba ni da tunaninki. Ya goge hawayen shi, a da bacci ya karanto, ya gyara kwanciyarsa, minti kaɗan bacci ya ɗauke shi. A asibiti Momi ta farka, sai dai har lokacin tana jin ciwon kai kaɗan kaɗan. Dr. Zai shi ne ya duba ta, ya rubuta mata wasu magunguna. Abba ya ce, "Darta, me zai hana ka sallame mu tafi gida? Bana jin daɗin zaman asibitin nan. Muna buƙatar kasancewa a gida ko da za mu samu nutsuwa kan abin da ke damun mu. In ya so sai ka riƙa duba ta a gida. Ina biyan ka, sai ka zama family doctor ɗinmu. Dan dama ina shirin canja mana likita saboda wancan likitan da ke duba mu baya zama sosai, ya fiye yawan tafiye-tafiye." Ok Alhaji, ba damuwa, amma na so a ce Hajiya ta ƙara kwana domin jikinta ya kuma yin sauƙi sosai. Amma ba komai, zan riƙa duba ta a gidan, sai ka bani adres ɗinku. Nan take Daɗi ya mishi kwatance, sannan suka amshi lambar juna. Da Shazad ya rubuta min sallama ya wuce, Abba na yi mishi godiya. Abba ya kira Sauda da sanar musu da za su dawo gida yanzu, kar su zo tunda likita ya sallame su. A jiya duk tare suka kwana a nan asibitin, da safe Sauda suka tafi gida don haɗa musu abin karin safe. Su danna Najeriya suna bin layin amsar abincin karin safe, koko da kosai. Duk sun amshi nasu suka nufi wurin cin abinci. Wannan karan babu laifi, kokon ya ji siga, kosan kuma shi ma ya yi daɗi. Hakan ya sa Jannat ta cinye kosan tas da kokon, saboda dama tana ɗauke da yunwa a cikinta. Tun tuwon jiya da ta ci na dare da aka ba su, da kyar ta iya cin loma 5. Dama dama shi ta iya ci akan shinkafar rana da ta ci ta sa ta amai. Duk da dai masarar ma datsa ce, ba mata wani surfe mai kyau ba. Talatu ce ta kalle ta ce, "Wai ya sunanki ne? Tun jiya na so in tambaye ki. Da na ga baki a cikin nutsuwa shine na fasa." Murmushi Jannat ta ce, "Sunana Jannat." "Kai, amma sunanki mai daɗi, kin ci sunanki masha Allah. Yau dai da alama kin ji daɗin kokon nan, dan na ga shi kin shanye gaba ɗaya." Ta ƙarasa maganar da murmushi a fuskarta. Jannat ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ina son koko shi yasa na shanye." Daga haka ba su kuma magana ba. Jalal ma aka yi cinye abincinsa duka, har Adam yana yi mishi tsiya. "Abokina, da alama ka fara saba da abincin gidan nan namu, tunda na ga ka shanye kokon tas kamar zaka siɗe kofin." Jalal ya harare cikin sigar wasa tare da ɗage gida ya ce, "Inda ƙari ma zan ƙara." Wanda suke wurin suka fara yi mashi dariya. Murmushi kawai yaransa ya ce, "Wannan mutumin akwai ɗan banzan surutu. Su kuma wayannan kamar an yi musu allurar dariya. Dole zan saki jikina na saba da su domin zama ne na tsayin lokaci." Adam ne ya ce, "Gwara mu tashi kafin waɗannan marasa imanin masu dukan su kunno kai." Jalal ya murmushi ya miƙe ya ce, "Sunana Jalal, na ga kana nema ka naɗa mini wani suna. Yau kuma aikin me za mu yi?" "Mu maza fashin dutse za mu yi, mata kuma suna kwashewa." Da sauri ya kalli Adam ya ce, "Fashin dutse kuma? Tabɗijan, wallahi ban iya ba." Dariya suka sa. "Zama za ka yi mu koya maka, kullum wallahi sai an yi. Kar ka bari su gane baka iya ba, domin in suka gane to aikinka sai ya fi na kowa wahala, amma gaya maka." Wani gumi ne ya sauko ma Jalal, cikin sai ya soma kartawa. Kana ganin yanayin ƙwayar idonsa ka san yana cikin tashin hankali. Dariya Adam ya soma yi mishi, ya kama hannun Jalal suka wuce. Barista Junaid yana ofis ɗinsa yana duba wasu takardu. Ya dafe kansa domin tunawa da Jannat da ya sai ya ja tsaki a fili ya ce, "Jannat, ina son ki san da ban taɓa yi wa kowace mace ba. Halin da kike ciki yana matuƙar damuna. Yaushe zan sa ki farin ciki ke ma ki yi dariya kamar kowace mace mai daraja?" Tunawa da ummansa ya sa zuciyarsa ta sinke. "Na san da kamar wuya umma ki amince da zaɓi na, amma insha Allah zan kasance mai juriya. Ranar Lahadi dole zan je in ganki. Jannat, ko hakan zai sa na samu nutsuwa." Shi kada yake surutunsa kamar wanda ya zauce. Shigowar abokinsa Najib ne ya sa shi ya yi shiru. Hannu Najib ya miƙa mashi suka gaisa, ya ce, "Mutumina, ya na ganka da wani iri ne, ko dai shari'ar da kuka yi jiya ce bata yi maka daɗi ba?" Murmushi ya ce, "Bar kawai abokina, na faɗa tarko ne mai wuyar fita." Dariya Najib ya ce, "Lalle abokina, ga dukkan alamu ka faɗa tarkon so. To wace ce wannan mai rabo da sa'a haka? Kai da baka kula mata, Hajiya ta yi ta yi ka yi aure kaki, har 'yan mata ta kawo maka ka zaɓa ka ce duk ba su yi maka ba."
Lalle ni ne zan fara yi wa Umma wannan albishir ɗin. Ɗaure fuska Junaid ya ce, kaga bana son wannan dariyar taka. Kuma ban sa ka gaya wa Umma ba, ni zan gaya mata da kaina. Ba ma wannan ba, akwai matsala fa. Najib ya gyara zama ya ce, wace irin matsala? Junaid ya kwashe labarin Jannat duk wanda ya sani ya gaya wa Najib, ya ɗora da cewa, abokina wallahi na kamu da soyayya mai wahala. Yanzu da farko ta yaya zan tunkari yarinyar da take gidan yari da zancen soyayya? Na biyu kuma in Umma ta san labarin Jannat ya za ta ɗauki lamarin? Ajiyar zuciya Najib ya ce, a gaskiya na tausaya maka domin kana cikin tsaka mai wuya. Shawarar da zan baka yanzu shine ka fara kiwata soyayyarka har ka samu amincewar yarinyar. Ai ana zuwa ziyara gidan yari duk ƙarshen mako. To ta wannan hanyar ne zaka cimma samun zuciyarta. Batun Umma kuwa kar ka gaya mata komai, in ma ta kuma maka maganar aure ka ce kana kan nema ne. Addu'ar ta kawai kake buƙata, kaga daga baya sai ka soma daidaita lamarin. Murmushin jin daɗi Junaid ya ce, gaskiya ne abokina, na gode sosai da shawararka. Ina so ranar Lahadi ka zo kai min rakiya domin ka ga zaɓin da nema kaina, ka tabbatar ma idonka. Dariya ya miƙe ya ce, Allah ya kai mu. Tashi mu je mu ci abinci don yunwa nake ji. In na biye maka da surutu sai ka cinye min sauran abincin da ke ciki na. Dan ku barista ba kwa gajiya da magana. Dariya Junaid ya yi ya tashi ya kama hannunsa suka fita. Dr. Zaid ya je gidan Alhaji Sani ya duba jikin Momi, alhamdulillah jininta ya sauka sosai yanda ake buƙata. Ya yi ma Dadi bayani sannan ya gaya mata hanyoyin da za ta kula don kar jininta ya kuma hawa irin na jiya, domin in ya hau sosai shine yake haifar da ciwon ɓarin jiki. Abba ya mishi godiya ya fito. Ya fito kenan yana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar shi ya shiga, sai ga Anty Saudat ta shigo gidan da mota. Dawowar ta kenan daga wurin aiki. Da sauri ta fakin ta fito ta isa wurinsa. Ta ce, Dr. Zaid ina yini? Ya amsa cike da fara'a ta ce, ya aiki, da fatan jinin Momi ya sauka ko? Ya amsa da ya sauka sosai, sai dai ku kula da ita sosai kar ya ƙara hawa. Insha Allah za mu kula sosai, mun gode. Wayar da ta turo a jaka ta ce, ko za ka ba ni lambar ka mu riƙa gaisawa? Oke, ba damuwa. Ya karanto mata ta rubuta, nan take ta yi dalin ta kira ta ce ka yi saving da Saudat. Oke ya ce, sannan ya mata sallama ya shige mota, yana tunanin dalilin da ya sa ta amshi lambar shi. A hanya hotunan su Jannat da ya gani manna a bangon falon su shine ya kuma jefa shi a damuwa. Tunaninta kawai yake yi da irin halin da take ciki tare da wani irin santa da yake fusgar shi. Dole ya yanke shawarar ranar Lahadi zai je ya ganta. Da wannan tunanin ya isa gida. Fakin ya fito ya isa wurin Afra da ya hango ta zaune cikin rumfar shan iska. Ko da ya isa wurin ta, ta dago kai ta kalle shi tana murmushi. Ta ce, sannu da dawowa ya Z. Murmushi ya zauna ya ce, yau Afuran daɗi. Kallo kike yi ko? Iya wallahi katun nake kalla a system ko zai cire min kewa da damuwa. Murmushi Zade ya ce, hawa Afra, akwai abin da ya fi Alkur'ani cire kewa da damuwa? Ba tun yau ba na lura da kina wasa da ibadarki. Sallah ma sai kin ga dama kike yin ta. Na san Jalal ya yi matuƙar haƙuri da ke sosai akan wannan halin naki. So tari hakan nake haɗa ki faɗa da mamanmu lokacin tana raye saboda yawan wasa da sallah. Afra ba abun mamaki ba ne, wannan dalilin ne yasa Allah ya aiko miki da wannan jarabawa. Ko dan zaki gyara tsakaninki da mahaliccinmu. Sallah tana saka kusanci da Allah. Ki lazumci karatun Alkur'ani domin yana yayi dukkan damuwa. Ki riƙa sallah akan lokaci domin ita sallah tana hana alfasha. Ki gaya wa Allah damuwarki, insha Allah Allah zai warware miki komai. Ki yawaita yin sadaka domin tana maganin masifa. Salatin Annabi, istighfari, hailala da sauran dukkan abubuwan da zai ƙara miki kusanci da Allah. Ki kula. Jikin Afra yayi sanyi sosai, hawaye ne ya gama wanke mata fuska. Cikin shagwaba ta ce, habba ya Zaid, ba za ka tausaya min halin da nake ciki ba, ka zo kana yi min fada. Saki ya ja ce, tausayin naki ne sa nake tunatar da ke gaskiya. Kuma ki zauna ki yi tunani, wallahi Jalal bai cancanci abin da daɗi ya yi masa ba. Na san a yanzu ba za ki fahimce ni ba, amma ina so ki ɗau lokaci ki yi nazari kafin lokaci ya ƙure miki. Ina so in gyara miki aurenki da Jalal a cikin sirri ba tare da daɗi ya sani ba. Dan na san kina son mijinki, amma in kika ki nan gaba kar ki kuma dawowa wajena kina kawo min ƙara, ki yi kuka da kanki. Da sauri ta ɗago kanta cikin kuka ta ce, yanzu ya Zaid da kanka kake goyon bayan Jalal?
Baka ganin abin da ya aikata mana? Me yasa idan ka zai rufe? Miƙewa ya yi cikin ɗaure fuska ya ce, ni dai na ce miki ki nazari, ni zan shiga wurin Daddy. Ya sa kai ya wuce wasa. Afra ɗaura kanta ta saman tebur ɗin da ke gabanta ta shiga rusa kuka. Gaba ɗaya kanta ya kulle. Tana son mijinta amma ba ta jin za ta iya sake zama da shi domin ya ci amanar su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Ali nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.